Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. A cikin sabon labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Wata babbar mace ce da za ta yi 45 years zaune a saman mirror tana make-up. Baƙa ce, amma ba irin baƙa can-can ba. Tana da hanci da baki madaidaici, tana da ido madaidaita, tana da kyawunta ba laifi. Da ka ganta za ka gane tana cikin hutu saboda yanayin skin ɗinta da jikinta. Yanayin yadda take kwalliyar a sannu kamar wata budurwa ya burge ni sosai. Wannan ya sa na tsaya kallonta. Ta ci gaba da make-up ɗinta, ta shafa powder da lips glow, ta yi jagira bayan ta gama shafe jikinta da humras. Ta tashi tsaye ta nufi closet ta buɗe ta ɗauko wata sleeping dress ɗinta. Riga cotton ta saka ta ɗaura zani a kai. Ta saka hula ta koma gaban mirror ta feshe jikinta da perfumes. Ta ƙara kallon kanta a mirror. Ko ita ta san ta yi kyau sosai. Ta ɗauki mouth freshener ta fesa a bakinta. Ta juya ta nufi ƙofar fita ta fita a ɗakin. Tana fita ta kama hanyar wani ɗaki, sai a lokacin na lura a upstairs ne. Gidan ya haɗu sosai. Ta isa har bakin wani ɗaki, tana zuwa bakin ƙofar ta yi tsaye ta kasa shiga. Sai ta bani tausayi sosai yadda na ga jikinta ya mutu. Lokaci ɗaya ta kwashi kusan minti 5 a wurin sannan ta tura ƙofar ta shiga ciki. Tana shiga wani babban mutum da zai kai 55 years, chocolate colour da shi. Ba mummuna ba, ba kyakkyawa ba, yana da ɗan jiki amma tulun cikin shi ne ya fi komai girma. Ya yi saroro kamar na mace mai cikin wata 6. Yana zaune a kan bed yana latsa system. Ta shigo, yana jin ƙarar buɗe ƙofa ya ɗago yana mata wani irin kallo. Tana tsaye ta sunkuyar da kanta ƙasa kamar mara gaskiya. Ya ci gaba da kallon ta sama da ƙasa sannan ya maida hankalin shi a kan system ɗin shi ya ci gaba da aikin da yake. Sai sannan ta fara tafiya a hankali ta isa bakin gadon ta zauna ta yi shiru. Sai da ya kwashi 10 minutes yana ta aikin shi idon shi a kan system. Ya ce, "Hajiya Ruƙayya, lafiya?" Ta kalle shi zuciyarta ba daɗi ta yi shiru ta kasa magana. Yana ci gaba da aikin shi bai kalle ta ba. Ya ce, "Ki faɗi abin da kike so. In kuɗi ne ko wani problem ɗin ki tafi, ina aiki ne." A raunane ta ce, "Dama na zo ne na taya ka fira." Da ka ga yadda take yi za ka gane ba ƙaramin tsoron shi take yi ba. Jin ta ce fira, ya ɗago ya kalle ta, ta ɗauke ido a kan shi. Ya yi minti 2 yana kallon ta sannan ya ce, "Hajiya, sai yaushe za ki girma ne? Sai yaushe za ki san kin tsufa? Kullum kina biye kamar wata yarinya. Su Hasina su yi ciki ke ma ki yi, ina amfanin hakan?" Ta kalle shi, hawaye yana son cika mata ido, ta ce, "Saboda ina da yara shi kenan ba zan zo shimfiɗar mijina ba?" Ya ce, "Ba haka na ce ba, amma kin san na faɗa maku kar wacce ta sake zuwa ɗakina in ban neme ta ba." Ta yamutsa fuska gwanin tausayi ta ce, "Ya kamata ka gane mu ma muna da haƙƙi a kanka. Ka riƙa kula da mu, kana sauke haƙƙinmu da ke wuyanka." Yana ta kallonta ya ce, "Wallahi Ruƙayya kina bani mamaki. Sai ki ringa yin abu kamar yarinya. Shekaru sun ja Ruƙayya, da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma wane haƙƙinku ne ba na saukewa? Ina bakin ƙoƙarina amma wannan ba zai samu ba. Sai time ɗin da nake cikin mood. Idan wasu kuɗi kike buƙata kawai ki faɗa min zan ba ki cek ki je ki cire." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka sani kuɗi ba matsalata ba ne, tun kafin ka yi arziki nake tare da kai. Shekararmu 15 tare muna rayuwa cikin maleji. Amma ba na complain. Don Allah Alhaji ka saurare ni, wallahi ina da buƙatar ka." Yana ta kallon ta ya ɗauke idon shi a kanta ya ce, "Ai sai ki, idan kina yin haƙuri ki haƙura har sai na neme ki sannan Abida ta daina zuwa ita da ke ƙarama kenan. Sannan Abida ta daina zuwa ita da take ƙarama kenan." Ta ƙure shi da ido tana jin ciwo a zuciyarta, ya ci gaba da aikin shi. Wayar shi ta yi ringing, da sauri ya ɗauko ya yi receiving call ɗin, ya lumshe ido. A can ɓangaren mai kiran ta ce, "Dear, tunaninka ya sa na kasa bacci." Cikin shagwaɓa. Daɗi ya mamaye shi ya ce, "Sorry my dear, ki yi baccinki." Tana shagwaɓa ta ce, "Ni dai ina son ganin ka yanzu." Daɗi ya ƙara rufe shi, girlfriend tashi tana neman shi. Ya ce, "Dare ya fara yi fa, it is about 10." Ta turo baki ta ce, "Ni dai ka zo."
Hajiya Rukayya na zaune na kallon ikon Allah, duk da ba ta jin me ake cewa a wayar. But ta gane mace ce yake wayar da ita saboda yanayin shi. Alhaji ya ce, "Alright, ga ni nan zuwa." Tana murna ta ce, "Yes my dear, shi ya sa nake son ka sosai. Ka siyo min kebab meat daga nan." Ya yi murmushi ya ce, "Ba wani abu da kike so bayan shi?" Ta ce, "Shi ne kawai nake so my dear. I love you so much." Ya ce, "Love you too." Ya katse kiran yana ta murmushi, idanun shi na sauka wurin Hajiya Rukayya. Ya ɗaure fuska kamar ba shi ba, ya kashe system ya sauka a gadon. Tana zaune tana ta kallon shi, ya saka doguwar riga a kan boxer da singlet da ke jikin shi. Ya ɗauki key da wayar shi ya fita a ɗakin. Hajiya Rukayya ta kwanta a kan bed tana hawaye, zuciyarta na matuƙar ciwo saboda wulaƙancin da yake mata duk dare in dai ta je wurin shi, kuma ga shi tana son mijinta kusa da ita. Wasu na cewa kana girma kana rage desire, ita dai ga shi har da jikoki biyu amma desire ba ta rage ba ko kaɗan. Alhaji yana fita ya nufi downstairs don fita daga gidan. Har zai wuce ya ga ɗan lelen shi boy ya fito daga ɗakin yara. Ya riƙe shi yana fara'a saboda akwai shi da son yara, especially maza. Yaron na ta sosa ido saboda ya tashi a bacci, ya ce mishi, "Boy, ya aka yi, me ya tashe ka a barci?" Yaron da ba zai wuce 3 years ba ya ce, "Pizza nake so da chocolate." Alhaji ya fiddo ido, ya ja kuncin shi ya ce, "Shazumamu oya, je ka ka tada mominka ta yi bacci yanzu." Yaron ya kama hanya ya nufi ɗakin mom ɗin shi, shi kuma Alhaji ya juya ya fita. Dama ƙa'ida ne in zai je fira baya zuwa da direba saboda takura, shi kaɗai yake zuwa. Ya shiga mota aka wangale masa ƙaton gate ɗin, ya fita ya bar gidan. Boy ya isa bakin ƙofar ɗakin maman shi ya fara knocking yana kira, "Mommy, mommy." Yana ta bugawa shiru, momin bata fito ba. Ya ci gaba da knocking yana kiranta har ya fara hawaye, kiran ya yi yawa. Ko baccin mutuwa take ya kamata ta farka. Sai na bi ta ta taga domin gano wane kalar baccin take yi haka. Ina shiga na fara jin groaning da wani sambatu na mace. Na yi sauri na ƙarasa bedroom ɗin, Hajiya Abida na kwance saman gado wayarta a hannu. Tana kallon blue film, duk wannan abin yana fitowa ne daga cikin wayar, wanda macen da namijin da suke yi. Ita ko ta kafa ma wayar ido while hannunta tana amfani da shi. Wani irin ƙaramin sauti ta saki saboda yadda ta yi nishi, shi ya sa ba ta ko ji boy da yake ta mata knocking ba. A cikin wayarta namijin ne yake amfani da sauri yana nishi saboda releasing da ya yi. Wannan ya sa macen ta ƙara yawan ihunta. Hakan ne ya ƙara tada wa Hajiya Rukayya da sha'awa ta ƙara. Hakan ne ya ƙara wa Hajiya Rukayya sha'awarta, ta ci gaba da kallonta. Tana gamawa ta ja tsaki ta kashe wayar, gabanta na faɗuwa. Fuskarta a yamutse ta ja tsaki ta ce, "Ni dai ya zan yi ne wai, kwata-kwata ba na jin daɗin abun nan, sai na rinƙa jin faɗuwar gaba. Allah ka ganar da Alhaji gaskiya, ni kam ba zan ƙara kai kaina ba. Ana wulaƙanta ni kuma ba zan samu enough biyan buƙata ba. Zan nemi wata hanyar daban tun da hakan ba na jin daɗin shi." Ta yi shiru fuskarta a takure. Boy da ke waje yana ci gaba da bugun ƙofa yana hawaye yana kiran mommy. Jin maganar shi ta yi tsaki. Ta ce, "Boy, ga ni nan fitowa." Ta tashi ta nufi ƙofa, fara ce tas, da ganinta ba za ta wuce 34 years ba. Siririya ce sosai, ba ta da jiki. Ta buɗe ƙofar ta ɗauki boy a jikinta. Ta ɓata fuska ta ce, "Boy, I'm sorry, bacci ya ɗauke ni kana ta kira na. Ka yi shiru ka ji?" Ta sa hannu ta goge mai hawayen, boy ya turo baki. Ta ce, "Me kake so, ya aka yi ka tashi?" Ya ce, "Mommy, pizza. Ina jin yunwa." Ta yi dariya ta ce, "To mu je ka ci, ka sha chocolate ɗinka ka kwanta, gobe akwai school. Ba na so ka yi late." Ya ɗaga kai. Ta sauke shi ta ja hannun shi zuwa downstairs ta ɗauko mishi pizza da ke available kullum saboda yaran gidan suna so. Ta ajiye mishi gaban shi, ta ajiye mishi chocolate da nutri yogurt, ta ce, "Sai me kake so ɗan autan daddy?" Ya turo baki ya sa hannu ya fara cin pizza, ta yi zaune tana kallon shi. Ta tafi duniyar tunani, ita ɗin ma tana da buƙatar mijinta. Rashin kulawar tashi ya sa ta fara kallon blue film. Sannan kuma ba ta yin wani enjoying da hakan. Alhaji kuwa wani Chinese restaurant ya tsaya ya shiga ya siyo mata meat kebab ɗinta da drinks da cup cake, ya fito da ledojin shopping ya sa a mota ya nufi gidan su girlfriend ɗin shi. Yana kan hanya ta sake kira, ya ɗauka yana driving, ta ce, "Dear, I'm waiting, ko ba za ka zo ba?"
Ya yi murmushi ya ce, ni na isa na ƙi zuwa, my dear? Ga ni nan a kan hanya. Ta turo baki ta ce, barci ne yake son ɗauke ni, ka ƙaraso da wuri please. Ya ce, kar ki yi bacci, ki jira na kusa ƙarasowa. Ta ce okay. Ta kashe kiran. Ta tashi ta ɗaura after dress a kan sleeping dress ɗinta, riga da wando, ta koma ta kwanta. Alhaji jin tana jin bacci ya ƙara speed na motar shi don sosai yake son ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ƙaraso bakin wani madaidaicin gida. Yana da gate amma ba wani babban gida ba ne. Yana ajiye mota ya ɗauki waya ya kira ta. Tana ganin kiran shi ta tashi ta fita tana yanga tana yauƙi. Ta buɗe gate ɗin gidansu ta fito. Sai lokacin na samu damar ƙare mata kallo saboda wutar NEPA da ke da akwai. Ga globe da ke ƙofar gidan ya haska ta. Fara ce tas, fuskarta round shape. Tana da hanci ba dogo ba gajere. Idonta manya ne, bakinta madaidaici, lips ɗinta ƙananu ne. Shekarunta ba za su gaza 27 ba. Fasilat kenan, matashiyar budurwa mai tashe da ji da kanta, tana da digiri a kan English. Tana koyarwa a Salama Private Boarding School. A nan ta san Alhaji domin yaran shi da ke can a nan ne suka haɗu. Har ya san ta suka fara gaisawa a sannan har ya nuna yana son ta. She is classic, ba kowa take kulawa ba. She have many suitors, yara da manya, amma ba ta gama zaɓe ba. Duk girmanta Nobel ya taka rawa sosai wurin sauya mata tunani da ƙara mata burin mijin da take so dole ya zama mai kyau, mai kuɗi, saurayi miskili mai son ta kamar ya ciro zuciya ya ba ta. Alhaji yana son ta sosai amma ba yanda za a yi ta aure shi. Yana tsoho haka ga tumbi, kuɗin ne kawai take ci. Kuma tana cin su ya siya mata mota. Kuma tana cin su ya siya mata mota, kuma tana jin alert kowane wata. Kuma time to time yana surprising ɗinta, amma ba ta da niyyar auren shi. Tana jiran ta samu zaɓinta ne ta aura. Ta ƙarasa bakin motar ta buɗe ta shiga, ƙamshin turarenta ya gauraye motar Alhaji. Alhaji Nura ya lumshe ido ya buɗe yana ta binta da kallon sha'awa because of her. Duk ya daina ganin matan shi a matsayin mata. Ita kawai yake mafarki yake sha'awar samu. Fasila tana jefa mishi kallon narkar da zuciya ta ce, ka yi haƙuri, kana cikin iyalinka na taso ka. Ya yi murmushi ya ce, ke ma iyalina ce nan gaba, so kin ga ina yin abin da ya zama responsibility ɗina ne. Ta kwantar da kai jikin seat ta ce, ban san me yasa ba, bana gajiya da kallon ka. Kullum ƙara min kyau kake yi. Ya yi murmushi ya ce, suna faɗar hakan amma naki ne kawai yake min daɗi. Ta kalle shi ta yamutsa fuska ta duba agogon hannunta. Ta ce 11 ta yi, zan shiga gida kafin Ummi ta fara nema na. Ya ce okay. Gobe zan zo da safe saboda mu yi bankwana, zan yi tafiya. Ta tashi zaune da sauri ta ce tafiya, my dear? Ta turo baki, ya yi murmushi ya ce ba zan jima ba. You know ba zan iya daɗewa ba tare da ke ba, zan yi 2 weeks only zan dawo. Ta turo baki ta ce 2 weeks ya yi yawa wallahi. Ta ɓata fuska ya ce kar ki damu, za mu rinƙa waya kowane time. Ta kalle shi ta ce but please in ka je kar ka min rival. Na gida ma na ji da su and ka kular min da kanka sosai. Yana mata wani kallo ya ce I will, ke ma ki kula da kanki. Ya miƙa mata ledar ta ta amsa, ta ɗan masa murmushi ta yi masa bye da hannu ta fita. Ya bi bayanta da kallo, tana da hips sosai kamar ma tana da gantsarwa duk da after amma sun fito. Ya saki ajiyar zuciya ya hura iska. Ya tada motarsa ya nufi gida. Fasilat na buɗe ƙofa za ta shiga gida. Ya Omer ya yi fakin da motar shi kuma ya ga fitar motar daga layin. Ta shige gida tana magana ita kaɗai. To bari na je na shirya wa masifar yau kuma. Na ji wace kala ce. Ta yi shige wata ɗakin da ta ajiye ledar ta zare after ta zauna ta jawo namanta ta buɗe foil paper. Ta fara cin naman ta tana yamutsa fuska. Omer zuciyar shi na ta bugawa ya buɗe gidan. Ya shigo direct ɗakin Fasilat ya nufa ya buɗe ƙofar ya afka ciki. Ran shi ɓace kamar zai dake ta ya ce ke yanzu Fasilat ƙarfe 11 kina waje kina fira, wace irin fira ce wannan? Ta kalle shi ta yamutsa fuska ta ce ni ba fira na fita ba. Ya kira ni ya bani saƙo ne shi ne na fita na karɓa. Ta ɗauki nama ta sa a bakinta. Ran shi a ɓace ya janye naman ya wurgar tsakiyar ɗaki ya jawo ta. Ki zuwa ɗakin Ummi. Ya tura ɗakin ya shiga riƙe da ita. Yana shiga ya saki hannunta, Ummi na kallon TV ta kalle su ta ce lafiya? Me kuke yi haka? Yana huci ya ce Ummi yarinyar nan fira take ƙofar gida yanzu da daren nan. Fasila ta ɗaure fuska ta ɗage hanci, Ummi ta ce ka san halinta. Ba ma kowa take kulawa ba, maybe akwai dalilin da ya sa ta fita ne.
Kuma hala Alhaji Nura ne, na san in ba shi ba ba wanda zai fidda ta waje yanzu. Omer ya kalli Ummi ya ce, Ummi, ko ma waye me ya amfanin hirar da suke yi? Wata da watanni in har son ta yake yi, ai sai ya fito. To bari da na dawo daga seminar nan zan same sa da kaina. Na ce ya turo in har yana son ta, in kuma ba zai turo ba, ya daina zuwa. Fasilat ta zaro ido a hanzarce ta ce, a'a wallahi ina wani Alhaji Nura, wallahi ba na son shi. Duk suka zuba mata ido Ummi ta ce tun da ba kya son shi sai ki rinƙa amsar kuɗin shi kina fita. Ai sai ki bar fita idan ya zo, ya daina zuwa. Fasila ta ɗan rage murya ta ce Ummi ba na son na mishi wulaƙanci ne, shi ya sa na ƙyale shi. Amma Ummi ina zan kai shi matan shi biyu fa yaran shi 11 haba haba. Umar da yake jin kamar ya mazge ta ya ce ai ko sai kin aure shi tun da kina ci masa kuɗi. Ko kuma na same shi na faɗa masa ya daina zuwa. Ta kalle shi a yatsune ta ce to ka same shi ɗin yaya. Ta juya ta fita ta bar ɗakin. Zai bi ta Ummi ta ce dawo, dawo. Waccan 'yar taurin kan zuwa za ka yi ta yi ta maka ture-turen tsiya can ƙyale ta. Na san maganinta. Kamar zai kuka ya ce Ummi zuba mata ido za a yi ta yi ta abin da ta ga dama. Kowace mace tana neman ta sami miji ta yi aure ita ko aure sam baya gabanta. Ummi ta ce ka ƙyale ta. Ummi ta ce ba ƙyale ta za a yi ba, kawunku zan samu da maganar. You know tana jin tsoron shi zai sa ta ta fiddo miji. Ita dai ba yarinya ba ce da za a tsaya ana duka ka bar ta kawai ta sauya magana. Ina Fadila, ka fito yanzu? Ran shi ba daɗi ya ce tana lafiya, tafiya zan yi gobe shi ne na ce bari na zo miki ban kwana. Tun yau saboda sammako zan yi kwana 4 zan yi a can. Ummi ta ce to Allah ya tsare ya ba da sa'a ka kwantar da hankalinka. Kar wani shirmanta ya dame ka. Ya kalli Ummi ya ce to ni zan tafi sai na dawo. Ta ce to Allah ya kiyaye. Ya tashi ya fita sai da ya harari ƙofar ɗakin Fasilat sannan ya fita daga gidan. Yana fita Ummi ta ce ai ba ƙaramar yarinya ba ce. In ta ga dama ta fiddo miji. Yo wannan shegen kauɗin nata ma me zai bari? Zai bari ta fito da miji? In dai miji ne ai Alhaji ya yi amma ita ai sai saurayi. Fasilat ko tana komawa ɗaki ta haye bed ta yi kwance tana tunani. Wai ita da Alhaji Nura wancan ƙaton tumbin ina za ta kai shi? Duk mafarkinta tana soyewa da mijinta suna rungume-rungume da tsotse-tsotse. Zai zama na banza kenan tsoho kamar shi. Ina ma ya ga ƙarfin gamsar da ita yadda take jin ta kullum. Ta ce cap wallahi sai na sami miskili mai kyau mai kuɗi saurayi mai jini a jika. Sannan dube ni son kowa ƙin wanda ya rasa fa. Ta yi juyi ta rungume filos tana ta different tunani. Shi ko Alhaji na komawa gida har Hajiya Ruƙayya ta bar ɗakin ta haƙura ta koma nata. Ya koma ya zauna ya ƙarasa aikin shi sannan ya kwanta yana ta tunanin Fasilat. Barci ya ɗauke shi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan shi ma wannan labarin zai ƙayatar da ku.